Yau Talata 27 ga watan Yuni shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
Amurka za ta ba da ƙarin tallafin soja har na dala miliyan 500 ga Ukraine, a cewar wasu jami'an Amurka. Ana sa ran agajin zai ƙunshi ƙarin motoci masu sulke na Stryker guda 55. A wani jawabi da ya yi wa al'ummar Rasha, shugaban Rasha Vladimir Putin ya cicciki waɗanda suka shirya tawayen mayaƙan Wagner, inda ya kira su masu cin amana. China ta nuna goyon bayanta ga ƙasar Rasha bayan boran da aka yi na wani ɗan lokaci wanda ya zama babban ƙalubale ga mulkin shugaba Vladimir Putin na tsawon shekaru 23.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa sojojin Najeriya sun gano wani wuri da ake yin jarirai ana sayar da su akan iyakar Najeriya da Kamaru.
Rundunar mu ta sojoji da kuma rundunar ƙwararru haɗima da rundunar tsaro ta farin kaya ta DSS, mu ne muka yi nasarar kamo waɗannan mutanen, mata 17 da kuma maza guda bakwai.
Haka zalika, a cikin shirin za ku ji fashin baki da Farfesa Bello Muhammad Bada na Jami'ar Danfodiyo a Sokoto ya yi akan kamun ludayin sabuwar gwamnatin Najeriya.
Hakika ne muna zaton wuta makera ba a same ta ba, aka same ta a masaka. Waɗannan abubuwa da ya yi farkon nan ba mu zaci haka za shi su ba, ba mu aza shi na iya su haka ba.
Kamar kowace safiyar Talata, yau ma muna tafe da shirin Tsaka Mai Wuya na Aliyu Mustapha Sokoto. Amma yanzu sai a gyara zama domin shan kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Amurka za ta ba da ƙarin tallafin soja har na dala miliyan 500 ga Ukraine, kamar yadda wasu jami'an Amurka uku suka faɗawa Muryar Amurka. Ana sa ran agajin zai ƙunshi ƙarin motoci masu silke na Stryker guda 55 da kuma motocin Bradley. Ɗaya daga cikin jami'an da ya yi magana da Muryar Amurka bisa sharaɗin a sakaye sunansa gabanin sanarwar ba da agajin a yau Talata, ya ce sabon tallafin ya kuma hada da makaman kariyar makamai masu linzami tare da rokokin yaƙi. Wani jami'in shi ma da ya nemi a sakaye sunansa ya faɗawa Muryar Amurka cewa agajin zai baiwa Ukraine makaman Bangalore da yawa. Rudanin da ya faru a Rasha a ƙarshen mako bai nuna alamun ya kawo sauyi a fagen daga ba a lokacin tawayen. A wani jawabi da ya yi wa al'ummar Rasha, shugaban Rasha Vladimir Putin ya cicciki waɗanda suka kitsa boran mayaƙan Wagner, inda ya kira su masu cin amana. Shugaban na Rasha ya ce waɗanda suka shirya tawayen sun yi wa jama'ar su ƙarya, sun kuma janyo musu mutuwa da harbe-harbe da sa su harba 'yan uwansu. Da yake magana akan farmakin da mayaƙan Wagner suka kai a kudancin birnin Rostov, wanda suka ƙwace na wani ɗan lokaci akan hanyarsu ta zuwa birnin Moscow, Putin ya gayyaci sojojin Wagner da kwamandojinsu, wanda ya kira masu kishin ƙasa, don su haɗe da rundunar sojan Rasha ta hanyar shiga ma'aikatar tsaron Rasha ko sauran hukumomin tsaron ƙasar. Ya kuma ba su zaɓin ko suna so su koma ga iyalansu da abokansu ko kuma su koma Belarus. China ta nuna goyon bayanta ga ƙasar Rasha bayan boran da aka yi na wani ɗan lokaci wanda ya zama wani babban ƙalubale ga mulkin shugaba Vladimir Putin na tsawon shekaru 23. Duk da haka, masu sharhi sun ce tawayen da bai daɗe ba ya bayyana rikicin da ke tsakanin manyan shugabannin siyasa da na sojan Rasha da kuma tsarin bin umarnin manyan jami'an Putin. Sun ƙara da cewa ta yiwu hakan ba kawai ya nuna yiwuwar shan kayan Rasha a yaƙin Ukraine ba, ya kuma gwada iyakar dangantakar da ke tsakanin Beijing da Moscow. A cikin wata sanarwa da yammacin ranar Lahadi, ma'aikatar harkokin wajen China ta yi watsi da yunkurin juyin mulkin da ƙungiyar mayaƙan Wagner ta yi a ranar Asabar a matsayin wani rikicin cikin gida na Rasha. Sanarwar ta kara da cewa a matsayin makwabciyar Rasha kuma babbar ƙasar hulɗar haɗin gwiwa don samar da sabon tsari mai kyau, China tana goyon bayan Rasha wajen kiyaye zaman lafiya a ƙasar.
To, kanin labaran kenan aka je daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran.
Amma kafin nan, rundunar sojin Najeriya a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar ta gabatarwa manema labarai da mutane 26, mata 17 da maza bakwai, da jarirai biyu da ake zargin su cewa suna safaran jariran da matan suke haifawa suna sayar da su akan iyakan Najeriya da Jamhuriyar Kamaru da ke yankin Belele a ƙaramar hukumar Maiha da ke jihar Adamawa. Ga dai Lado Salisu Garba da ƙarin bayani.
Gidan da aka kama dai an kama shi ne a iyakar Najeriya da Jamhuriyar Kamaru da ke yankin Belel a ƙaramar hukumar Maiha a jihar Adamawan, inda aka kama mata 17 da kuma maza bakwai da ake zargin ana ba su ciki su haihu, daga bisani kuwa ɗauki jariran a sai da su. Al'amarin da ya sanya rundunar sojojin Najeriya reshen jihar Adamawa da haɗin gwiwar rundunar tsaro na farin kaya wato DSS aka yi wa yankin dirar mikiya da sanyin safiya, kamar da yadda Major General Muhammad Jibril Gambo da ke zama shugaban rundunar sojojin bataliya na 33 a jihar Adamawa ya yi bayani yayin da suke gabatarwa 'yan jaridu waɗannan mutanen da aka kama. Rundunar mu ta sojoji da kuma rundunar ƙwararru haɗima da rundunar tsaro ta farin kaya ta DSS, mu ne muka yi nasarar kamo waɗannan mutanen, mata 17 da kuma maza guda bakwai a cikin waɗanda muka kama da ake ba su ciki kuma suke haihuwa ake safarar jariran. Rundunar haɗin gwiwa kuwa ta kama su ne a iyakar Najeriya da Jamhuriyar Kamaru da ke yankin Belel a ƙaramar hukumar Maiha da ke jihar Adamawan. Cikin matan akwai na jihar Gombe da kuma jihar Taraba da ma jihar ta Adamawa. A ɓangaren waɗanda ake zargin kuwa, biyu daga ciki dai sun iya sun yi jawabi, kamar da yadda ɗaya daga cikin matan da ta fito daga yankin Gombe wadda ta ce.
Da safe sai muka ga sojoji sun kewaye. Tun da nake a gurin ban taɓa gani ba kuma ban taɓa gani ba.
To shi ma Gambo Musa da ke zama daga cikin ɗaya daga cikin waɗanda aka kama cikin maza, wadda ya ce.
Ya tashi da safe na ga an zagaye jama'a. Kasuwanci ga su a tambayi su biyar da
A cikin matan da aka kamo guda 17, akwai guda biyu da suke riƙe da jarirai sabbin haihuwa, ɗaya jaririn an haife shi kwanan 9, ɗaya kuma satinsa 4. To ko yaya za a yi da su a wannan barikin sojoji na jihar Adamawa? Major General Jibril Gambo ya ƙara da cewa. A yanzu haka dai mun kawo su nan harkwatar rundunar sojojin da ke bataliya ta 33 da ke nan jihar Adamawa domin mu tantance su, daga bisani kuwa mu tura su ga rundunar tsaro ta farin kaya wato DSS. Zan yi amfani da wannan damar in yi kira ga iyayen yara mata da maza da su sake mai da hankali su baza kaimi domin gudanar da tarbiyyar 'ya'yansu ta hanya madaidaiciya. Rundunar sojojin dai ta gabatar da ababen da ta kama a cikin wannan gidan da ake zargi ana safaran jarirai da ke iyakar Najeriya da Jamhuriyar Kamaru a yankin Belel da ke karamar hukumar Maiha a jihar Adamawan. Sun hada da kayan sauti da suke amfani da shi, sai kuma magungunan mura da na zazzaɓin malaria da kuma kayayyakin mata haɗe da jakukkuna na kaya. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
A gaida Lado Salisu Garba da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC, sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryen da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Ƙasashen Netherlands da Belgium sun shiga cikin wata tawagar bincike ta ƙasa da ƙasa dangane da cin zarafin tsirarin 'yan ƙabilar Yazidi da ke Siriya da Iraki, a cewar hukumar shari'ar tarayyar Turai ta Eurojust a jiya Litinin. Faransa da Sweden ne suka kaddamar da tawagar binciken haɗin gwiwar a watan Oktoban shekarar 2021, kuma ta samu goyon bayan hukumar shari'a tarayyar Turai wadda ke birnin Hague, don ganowa tare da kuma gurfanar da masu tsauran ra'ayi na ƙasashen waje da suka kai hari akan 'yan Yazidi a lokacin rikicin Siriya da Iraki. Hukumar Eurojust ta ce aikin haɗin gwiwar ya kawo ci gaba, kamar a Faransa. An bayyana wani ɗan Yazidi da wasu ma'aurata 'yan Faransa masu tsatsauran ra'ayi suka kashe shi. Wannan sakamakon ya sa aka kai ga ƙara tuhume-tuhumen kisan ƙare dangi da cin zarafin bil'adama a cikin binciken da ake yi. Rundunar sojan Pakistan ta bayyana cewa sama da mutane 100 ne ake tuhuma a kotun soja bisa zargin su da hannu a mummunar zanga-zangar da aka yi a faɗin ƙasar a watan da ya gabata, sakamakon kama tsohon firayim ministan ƙasar Imran Khan.
Wannan na zuwa ne duk da kakkausar sukar da ƙungiyoyin kare haƙoƙin bil'adama na gida da ƙetare ke yi wa gwamnatin Firayim Ministan ƙasar Shehbaz Sharif game da ci gaba da gudanar da shari'ar soja akan farar hula, galibi 'yan jam'iyyar adawa ta PTI ta Imran Khan. Kakakin rundunar sojan ƙasar, Manjo Janar Ahmed Sharif Chaudhry, ya faɗa a wani taron manema labarai da aka nuna a talabijin na ƙasar cewa waɗanda ake yi wa shari'a a kotunan soja ana zargin su da hannu a kai hare-hare a kan cibiyoyin tsaro a lokacin zanga-zangar ranar 9 ga watan Mayu.
Yayin da sabuwar gwamnatin Najeriya a jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ɗaukan matakan shirya ayyukanta, masana da dama ne ke tsokaci akan matakan da take ɗauka, musamman akan kora da kuma tsare tsohon gwamnan Babban Bankin Tarayya Godwin Emefiele da kuma shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar, Abdulrashid Bawa. Abokin aikinmu Murtala Faruku Sanyin na ya tuntuɓi Farfesa Bello Muhammad Bada na Jami'ar Danfodiyo da ke Sokoto ko ya yake kallon wannan matakan da Tinubu ke ɗauka, musamman idan ya kwatanta da tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari wadda ta yi wa talakawan ƙasar alkawarin inganta tattalin arziki da tsaro da ma yaƙi da cin hanci da rashawa.
Shugaba Muhammadu Buhari, waccan gwamnati da ta wuce, haƙiƙani ba ɗan siyasa ba ne, kuma bai ƙware a wannan fanni ba. Mutum ne wanda tun da ya fara shiga siyasa, mutane har dai arewacin Najeriya sun nuna mishi babu wani mai gaskiya cikin shugabannin da sun ka wuce na sojoji a arewacin Najeriya kamata. Kuma wannan ya shigi kai ne. Sannan kuma mutane sun nuna mishi shi kaɗai ke iya ceto Najeriya da arewacin Najeriya irin hali wanda ta samu kanta. Kuma wannan ya riga ya shiga kai ne. Sannan mulki da ya taɓa yi na soja, wanda aka taɓa yi mishi juyin mulki, shi ma wannan tsoro da rashin aminci ya shige shi. Don haka ko da 2015 ta ya shigo zuwa shugabancin Najeriya, ya shigo kamar yana ganin shi yana wa 'yan Najeriya ne watan wata alfarma har ya yarda ya shugabancin Najeriya. To wannan shi kuma da ya shigo, Bola Tinubu, ɗan siyasa ne ga siyasa irin ta Najeriya, kuma wuce Najeriya kaɗai. Da wuya ka ji an ce maka an yi zaɓe irin ƙasashe irin su Gambia, irin su Ghana da makamantansu baka ji sunan shi ba. Don haka to ranar farko ya san abin da yake so. Gogagge ne ga nashi sha'ani na siyasa, domin idan kana tunawa, shi kaɗai a shekara ta 2003 cikin gwamnonin AD, shi kaɗai ne ya zan shugaban ƙasa na wannan lokaci. Olusegun Obasanjo bai samu murƙushewa ba, amma sauran gwamnoni duka na ƙasashen Yarba ya murƙushe su. To kuma idan kana tunawa, da shi aka yi gwagwarmaya a lokacin da Abiola ake ganin da an faɗi sakamakon zaɓe da watakila shi ne ci zaɓe. To da aka yi karo nan da shi aka yi. Don haka to ranar farko shi ya sa abin da yake so. Sannan ya yi ɗan majalisar dattijai, ya kuma yi gwamna na jihar Legas, wadda kamar ana gani ita ce tafi kowace jiha yawan jama'a a Najeriya, sannan kuma ita ce cibiya ta ƙasa ta sha'ani na kasuwanci. Don haka shi yana ya sa abin da ƙasa ke so, ya san shi kai ne abin da yake so. To shi yasa ya zan kamu su ya bambanta ƙwarai da gaske. Hakika ne muna zaton wuta makera ba a same ta ba, aka same ta a masaka. Waɗannan abubuwa da ya yi farkon nan ba mu zaci haka za shi su ba, ba mu aza shi na iya su haka ba. Sai dai mutane da suka san shi, suka san inda an ka fito ma, su sun san mulkin da gaske shi shike, shina sha'awan mulkin kuma ya shirya mishi. Akwai bambanci da wanda ke gani alfarma ne ya yi muku in ma har ya karɓi mulki.
Yauwa, to Allah gafata mala, idan muka dubi ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa, Bola Ahmed Tinubu ya zo ya sauke wannan Abdulrashid Bawa, wanda wasu 'yan Najeriya suke ganin kamar ya ɗauko yaƙi da cin hanci da rashawa, a musamman yaƙi da wasu gwamnoni da suka sauka da suka saci kuɗaɗen jama'a. To sai dai a ɓangare ɗaya wasu na ganin cewa shi ma ai bai rasa kashi a bayansa, kasancewar daga shi har mai gidan shi wanda ya ɗaure masa gindi, ma'ana ministan shari'a, ana ganin duk ba su tsira ba akan wannan. Hasali ma akwai wasu rahotanni ko kuma wasu labarai da ke yawo a kafafen sada zumunta na irin kadarorin da shi ministan shari'a ya tara, waɗanda ake ganin cewa kamar Sun wuce ma fitar hankali, amma shi Abdulrashid Bawa ya yi shiru, bai ce komai dangane da shi ba, sai dai ya fuskanci wasu. Iya kake kallon wannan badakala da kuma dambarwa ta shi Abdulrashid Bawa da kuma shi kanshi ministan shari'a da matakin da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka akan shi?
To sai a biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin amsar wannan tambaya da Murtala ya masa. Wannan shirin na zuwa ne daga nan Washington, ga kuma shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Idan Shatima zai amfani da shawarar da muka bashi, alhamdulillah.
Eh to, mukan abin da muke so ya yi kamar yadda Atiku Abubakar, kar ya bari a raina arewa.
Kashim Shettima, to ina so in gaya maka, ina wato wannan magana ba ta jama'a ba ne, amma zan yi wani abu da jama'a za su gane.
Jama'a, muna fata kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington DC. Barkanku da zuwa ga wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Shin yaya kuke kallon rawar mataimakin shugaban Najeriya na yanzu, Kashin Shettima, wanda kwanakin nan aka ji shi yana neman gafarar mutanen Najeriya, musamman musulmi, kan wasu kalamansa? Kuna da ƙarfin zuciya cewa Kashin Shettima zai taimaka wa Arewa ta samu ci gaban da bata samu ba a can baya? Akwai kuma bambancin da za a gani tsakanin yadda wani ɗan arewa, wato Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya yi a lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa da rawar da shi Kashin Shettima zai taka a nashi matsayin na yanzu. Duk wannan suna cikin abubuwan da za ku ji a wannan kashi na ƙarshe na muhawarar da wakilinmu na Abuja, Nasiru Adamu El-Hikaya, ya shirya mana da manyan bakinsa da suka fito daga jam'iyyu guda huɗu manya-manya, wato Buba Galadima, Yunusa Tanko, Salihu Mustapha da kuma Dodo Oroji. To malamai, mu karasa.
Kashim Shettima, to ina so in gaya maka, ina wato wannan magana ba ta jama'a ba ne, amma zan yi wani abu da jama'a za su gane. Yanayin da Obasanjo da Atiku suka yi aiki a tenuwa nasu na farko ya sha bamban da wanda Tinubu za su fara da Kashim Shettima. Shi ma Kashim Shettima yana neman addu'a, kar ya tafi da cewa shi shugaban arewa ne, ya tafi wannan mulki da sanin cewa shi mataimakin shugaban ƙasa ne na Najeriya. Don in ko yana ji ko baya ji, already an fara shafa masa kashin kaji, kada wannan ya shafe shi, mu ma ya shafe mu. Inda giwaye biyu suka yi fada, kasancewa ciyawa ce za ta sha wahala.
Za ta sha wahala, haka ake faɗa. Dr. Yunusa Tanko, duba mana Kashin Shatima da ya zai tasiri zai iya wannan aikin.
Eh to, abin da zan iya yi shi zan je faɗa maka abin da mu za mu idan Allah ya ba mu rabo.
Datti Baba Ahmed ke.
A sai dai ɗauki eh ba ma kuma sai dai su ɗauka da darasi da gurin abin da muke so mu yi, sai amfani da shi idan suka gaya musu daidai.
Yasa ake cewa ma ai shi Tinubu ana ma shakkar yadda yan adawa ke da ƙarfi, kamar za su wahal da shi a mulkinsa.
Mu a bisa kan gaskiya ne, ai adama ka san ita gaskiya kwangiri ce, in ka taɓa ta koya ka taɓa ta tana nan tsaye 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 ta. To saboda haka mu da mun riga mun ba wa mu mataimakin shugaban ƙasar mu, mun ba shi shawara. Idan shi cima zai amfani da shawarar da muka ba shi, alhamdulillah.
Dodo Oroji. Ka ji tambayar Kashin Shatima. Ko da ke kai ba Fulatani ne, ban san abokin wasan ka.
Da babaro da
Abokin wasan ka ne.
Eh to, mu kan abin da muke so ya yi kamar yadda Atiku Abubakar, kar ya bari a raina arewa. Shi kuma shugaban ƙasar, in Allah ya ci da shi, abin da nake so in ce mishi na farko, muna son kamar yadda aka gyara musu can hanyoyinsu na yammacin ƙasar nan, mu kuma ya dawo na ya gyara muna
na cin gajiyar arewa kenan.
Eh, ka gane, yayi kamar yadda aka yi musu.
Kamar yadda shugaba Buhari a can.
Eh, yayi can, mu ko ya zo ya muna haka nan.
Kuma kusan da baba sai mun baka dama ba da yake kawai sharhi ne kan
Eh to, ai ka san shi yasa demokradiyya take da daɗi. Domin kuma yana da kyau kuma kana demokradiyya ka samu mutane su kamanta aƙidojin demokradiyya. Ka san dai da aka tashi zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa bayan mun gama primary, sai ka san abin da ya faru. It's public knowledge cewa an ba wa shugaba Muhammadu Buhari dama ya kora ya ba da nashi contribution ko kuma ya kawo ɗan takarar shugaban ƙasa. Amma ya mayar da daman mu shi Tinubu cewa Tinubu ya kawo wanda za ka yi aiki da shi. Wannan Tinubu ya zaɓi Kashim Shettima a wanda zai yi aiki da shi. So ya nuna cewa akwai understanding tsakanin su. Tunda an zauna an yi campaign wa shekaru da yawa da dama. Tunda aka fara wannan magana, Kashim Shettima yana ɗaya daga cikin wanda suka ce eh a bai da fawa kudu, sannan kuma ya tare da Asiwaju. Ya kai ga cewa shi zai tsaya a nan ba rawan kafa har inda ya ga inda aka tura buzu nabi, in ba su samu ba su koma Lagos gaba da su zauna. Allah ya ba su.
Haka.
So ina da yaƙinin cewa suna da understanding sosai a tsakanin su.
Suna da fahimtar juna.
Sannan kuma ina son ɗora akan bayanai da injiniya yi na maganar yashi River Niger da maganar Mambila, sannan da exploration.
Neman mai.
Na neman mai da ake yi nan. Wannan abu ne wanda a shi a sauran jami'in Bola Tinubu ya yi mana alƙawari, don da ni da shi muka je Arewa House aka tambaye shi akan irin wannan tambayoyi. Ya mana alƙawari za a yi, ko mu in Allah ya so a jam'iyyance muna tare da shi za mu bi wannan kadin wannan abun mu tabbatar da cewa an yi.
Yawa to.
Sannan also kuma in so dora akan maganar shi akan cewa kada ya yarda, kuma mu ma ba za mu yarda ba a ci da cuta ba karewa. Dole ne ya zama cewa akwai good understanding tsakaninsa da taban arewa, yadda aka masa halarci aka zaɓe shi nan a tabbatar da cewa shi ma kuma ya ba da kason demokradiyya wa arewa ba zai da nuna bambanci na ɓangaranci ba.
Yawa, bari mu rufe da wannan. Ina ga ni ba sai mun ma ba wa Yunusa Tanko da Dodo Oroji ba, domin su suna ganin ma ba a gama shari'a ba. Injiniya Buba Galadima, ya kamata za ka iya ba wa Bola Tinubu shawara ya yi tafiya da misali ya ɗauki mutanen gwamnatin Buhari ya babba su ba daidai wajen ministoci ko ya kawo wasu sabbin mutane daban.
Kai, ina so in gaya maka magana ɗaya. Ai Tinubu ba wanda yake bin shi bashi.
To.
Mu a labarin da muke da shi, kowa ma ya biya shi, ya ba shi kuɗi ya je kamfen. Saboda haka ya zaɓi mutanen kirki waɗanda za su iya taimaka wa ƙasa, yadda ƙasa gaba. Maganin waɗannan mutane ya riga ya biya su.
Magana ta hito, ka gane, to kada yadda waɗannan da ya ba kuɗi su je su ci mutuncin mutane ko su abin nan, ya ce wai su ne za su shiga da abin nan, kada yadda bata da mutane, manya-manyan mutane arewa.
Shi ke mu rufe magana.
A'a, ba mu ba ba. Wannan allegation ne wanda yake da girma, wanda kuma ba za a iya tabbatar da shi ba akan cewa an biya kowa an yi wannan ba haka siyarwa take ba. An fita an yi kamfen, kowa ɗan jam'iyyar APC da kan shi kanshi shugaban ƙasar Muhammadu Buhari zuwa ƙarshen ward ex officio, kowa ya ba da nashi kaso a cikin zaɓen nan.
Mu kuma da kamar
Kuma
Mutanen da aka ba fa suka ce suna
babu mu a jam'iyyance mutunci mutane. Wani ya biya wani, wani ya biya wani ba. Abin da ya a jam'iyyance shine kowa ɗan jam'iyya ne wanda ya aiki a samun nasarar nan yana da hakki kuma akan shugabanni.
Yawwa, injiniya.
Kuma hakki san Allah ya fi za mu tafi mota mu tafi a bashi hakkin sa.
Tambaya da ɗin mu rufe. Yan safa, yan zan da
Kamar
Kuma shin in an saka tawagar rakiyar shugaba Buhari zuwa Daura za ka shiga?
A ne abin da nake so ya zauna nan Najeriya saboda ya san waɗanda suka kulla mai shiri suka yaudare shi. Ka gane, saboda kadi ba na so ya tafi nesa. Ya zauna ko a Abuja ko a Kaduna ko a Daura saboda ya gane mutanen da suka yaudare suka yi rashin ne, saboda kamar yadda ya ce in aka fara abin nan to lokacin zai san ci ashe wani ina tare da shi ba ashe ba ashe ba mutumin ƙwarai ba ne.
Da gurbi ne.
Me yasa kai ne haka, me yasa ka cuce ni? Ai an san cewa ko yanzu ana cewa ai Janar Buhari ba shine yake abin nan, wasu suka yi abin nan ko to in yake ne ka to ya zai san su wane suka yaudare shi.
Inda Buhari zai zauna ko a ina ya zauna yanzu Najeriya duniya ta zama global village. Eh, kana America ma kana gudanar da abin da yake faruwa a Najeriya.
Kana sani abin da yake.
So zai zauna kuma da ikon Allah Zai ci gaba da zama shugaba mai ba da shawara wanda za a dinga zuwa wurinsa ana taba ali a lokacin da ya cancanta.
Amma
kuma ina ga maka don ai ka san an ci mai lafiya kiyaye mai zamani. Injiniya sun yi lokacin su, yanzu mu lokacin mu ne muke gudanar da abubuwa. So in na ga maka abu a yanzu, a turanci ne nake ga maka. Yawwa. Sannan insinuation, ko kuma ban san me insinuation da Hausa ba, insinuation da ake da shi na cewa Zato da ake yi akan cewa akwai wasu matsaloli tsakanin gwamnati za ta fita da gwamnati za ta shiga, a ba gaskiya ba ne.
Zato.
Tun da aka samu transition tsakanin gwamnatin Jonathan da gwamnatin Buhari ma aka zauna kuma cikin lafiya, aka ba wa Jonathan mutuncin da ya kamata a bashi na tsohon shugaban kasa a dai a taƙaice.
Ba ne ba ne.
So wannan abun nan transition za a samu, za a yi shi lafiya, kuma wannan zamantakewar lafiya da ake yi sai ma an samu fiye da haka.
Kallo da sauraron mu a wannan shiri na Tsaka Mai Wuya, a nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. Ni naku Nasiru Adamu El Hikaya ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To madalla, to sanin ku da aiki jama'a. To jama'a, duka duka nan muka zo ƙarshen wannan muhara da muka yi kwanaki muna ji Nasiru Adamu El-Hikaya yana jagoranta, da yi da Buba Galadima na jam'iyyar NNPP da Yunusa Tanko na jam'iyyar Labour Party da Salihu Mustapha na jam'iyyar APC da kuma Dodo Oroji na jam'iyyar PDP. Idan Allah ya kai mu rana wace yau, za mu dira a Kano ne mu duba rushe-rushen da Abba Gida Gida yake ta yi da kuma abin da Kana suke cewa kan wannan.
Abubuwan da suke yi gaba ɗaya sai ya nuna wa Kanawa cewa babu wani bincike da suka yi, kawai suna so ne su zo su rusa abin da kawai Ganduje ne.
To amma ai ya ce Rabi'u Musa Kwankwaso ma ya tsara.
Shi ne ga ai daga gurin da yake faɗa ɗin yayi, ya je ya gani yanzu ba gano bata nan. Ganuwar bata nan. Ai magana muke shine ka zo kan ganuwa ka ce wannan kan
Ba ka ganin cewa a gurin mai gidansa Rabi'u Kwankwaso ya
Shi ba ai ba gurin zai koya ba, shi ne ke ga maka ba gurin zai koya ba.
Ya gurin ya koya bayan tare
Shi suka daga inda zo da wannan abu ba. Mun san daga inda zo da shi ba.
Ba kai la'akari da mutane, mutuncinsu da kasuwancinsu da iyalinsu da komai ba. A'a, kawai bindata ka zo kawai shikenan, ko ka zo ka sa ka tafila ka markaɗe abubuwan da ta iya yiwa idan an yi asara ta wannan fiye da biliyan 100 ɗin da ake magana, ta yi ta iya yiwa ko Kwankwaso.